ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To fitowan ma haka, me yake fito, me ya fito daga jikinka Allah ya sani. Duk abin da yake shiga ya fita a ban ƙasa da shi ƙasa da abin da aka yi da ƙasa duka Allah ya sani. Wa ma yanzilu minas sama'i, haka nan Allah ya san abin da yake sauka daga sama, wahayi ne ko arziki ne ko kuwa mala'iku ne ko kuwa wata musiba ce, kaddara ce ta musiba da za ta sauko a gurguje take, ita ma ya sani. Za a yi kaza zai sauko na annoba, ga inda zai shafa, ga inda zai shafa, ga inda ba zai shafa ba, duk Allah ya sani. Wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa sama din. Wannan shine anwa'ul harakati al-arba'a, shiga abu a ƙasa da fitarsa, da hawa da sauka, su aya take magana. To bayan wannan sai me? Da abin da yake shiga, da abin da yake fita, da abin da yake hawa, da abin da yake sama, da abin da yake ya aruju fiha, abin da yake hawa sama gaba ɗaya Allah ya san shi. Menene? Tsuntsaye ne, dabbobi ne, jirgin sama ne, da ko ina da yake a sama Allah shi sa ma wanda lokacin su yayi a saman sai a ce a rikito da su. Ai mana sai a ce jirgi yayi crashing. Eh, to saboda an san suna wurin, kuma a wurin aka ce a kashe su, a turo Azra'ilu ya ce a haɗa su su karo, ko kuma a kwance wani wuri kawai sai a ce ai an sako saba an duba ba a ga me ya faru, akwai abin da ya faru. Har masu cewa su ai ba abin da yake faruwa dole sai da dalili, to shikenan sai a ja dalilin. Ana kuna nan sama su sai a kwashe abin esin ko a zunguri wani wuri, shi ma saboda sanda zai tashi duk an yi ciki komai lafiya, a can rashin lafiyar ta samu saboda lokacin ku yayi a rikito da ku. To duk abin da yake sama Allah ya sani, abin da yake ƙasa Allah ya sani, abin da ya hau da abin da ya sauko da abin da ya shiga da abin da ya fita duka Allah ya sani. Subhanallah, Allah ne yake so ya gaya mana ilimin sa. To wannan shine, to waye mai wannan? Mai wannan kuma me yasa ba za a gode masa ba? Saboda haka ya cancanta alhamdulillah, godiya ta tabbata ga masanin wannan. Nan ilimi ɗaya a cikin siffofin Allah guda ɗaya ya ɗauka yake gaya mana fa. Ba wannan ce siffar Allah duka ba ko? Siffa ce ta ilimi kawai aka ɗauka. To a ilimin kaji da ya ce ya san abin da yake sama, saman ma iya abin da ka sani shi za ka faɗa, ka ce taurari, ka ce mala'iku, ka ce kaza, ka ce kaza. Ƙasan me ka sani a ƙasan? Abin da ka sani to duk ba wannan ba, ba shine kaɗai iya sanin ba. To yanzu wannan sarki a ce ka doshe shi da abin da bai kamata gare shi ba, abin da bai kamace shi ba, sarki irin wannan. Subhanallah, Allah gafarta mana. Wa huwa, amma tare da haka wannan sarki da irin wannan kasaita tasa da irin wannan ilimi nasa, arrahimu, mai jin kai ne ga bayi nasa, ga waliyan Allah. Mai tafsiri sai ya ce arrahimu li awliyaihi, ai ba ma sai awliyaihi ba, har wanda ba awliyaihi ba sai yana jin kansu. In ba haka ba, wanda bai musulunta ba, bai sallama wa Allah ba, da ba shi a hana shi abinci ba, hana shi komai da komai na rayuwa, amma Allah ya ba shi saboda yana jin kansa, shi ma shi ya yi shi. Al-Gafuru, kuma Allah ne mai gafara gare su, saboda ya san bayinsa ko masu son su yadda ya kamata, yadda yake so su yin, ba za su iya tsayawa da yadda yake so su yi ba. Saboda haka kawai zai gafarta musu ne. Akwai bayi waɗanda suke su ba sa nufin su takaita a cikin abin da Allah yake so, amma sai sun takaita ya za su yi, sai dai ya musu gafara kawai. To bare kuma waɗanda su dama can nufin su ma ba za su ma yin ba, ko ba su sun sani suka ƙi yin. To kuma in ba a gafarta wa waɗannan ba, to anan Allah yana kira ne ko yana shela ga wani abin da yake kada shaidan ya ma tasiri. Ka san shaidan in aka ce hanyoyi nawa ne shaidan yake iya dilmiyar da ɗan adam, yake kai hari, yake halakar da ɗan adam. To in ka san cali, wani abu da ake cewa cali, kofofi siri siri na kamun kifin nan, to hanyoyin shaidan na kama mutum wallahi sun fi wannan. Kawai sai dai wanda aka sani. Shi sa kawai kai baka da wata mafaka illa ka fake ga ubangijin shaidan kawai. Shi Allah da ya san duk ta inda ya biyo, ya san ta inda zai biyo din, ya toshe maka shi.
Ba haka ba, wato wannan da Allah ya ce wa huwal gafurur rahim, wa huwar rahimul gafur. Wato akwai lokacin da bawa zai ga sabansa ya kai ya kawo, kamar ma in ya dawo daga wannan saban ba zai zama na Allah ba, kamar shi ya fita daga layi. Allah yake ce masa, a kakka tafi, kashe ɗin ya nuna ma haka, ni gafuru rahimu gafuru ne, taho, ko me kai taho. Shi ne wanda kiran bayi ake. In ba haka ba, wani in ya zawata ya tafi, ya tafi kenan. A ce kayi ba gafarar, to ba rahamar, ba sai ka je ka ci gaba da yi ba. To ba gashi annabi abin da ya bamu labari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani wanda ya kashe mutum 99, ya je ya tambayo ne shi akwai tuba? Yace babu. Yace a to inda babu ko kai ma ho ko ba gane ba. To wannan ba sai ya ci gaba ba. Ai mutum ya san ba hanyar dawowa, ba sai ya ci gaba da abin da yake ba kuma. Amma in ka san da hanyar dawowa, amma da ya je akan malami na gaba ya ce a wa zai tsara tsakanin bawa da Allah? Sai ya ce to ha, sai ya tuba. Ai kaga bai kashe wannan ba, da yake ya dawo ya tuba. To da haka Allah yana gaya mana, yana kiran masu sabo, la taqnatu min rahmatillah, alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba. To tun a cikin azzunuban akwai jami'an din, amma ya sake cewa jami'a. Inna Allaha yaghfiru az-zunuba, dukkan wani zunubi. Wannan al-istigraqiya ce, tunda al-istigraqiya an ce ita ce wanda an ka ce ta kasa kullu zai za ta shiga. Inna Allaha yaghfiru kullu zunubi. To sai aka sake cewa jami'an, kan wani hankalinka ya ɗauki cewa kai hadda kaza, hadda shi jami'an. To dan Allah, in dai har bawa ya je gaban Allah da zunubi tare da irin wannan kiran na Allah da yake kirari a kansa mai gafara mai rahama ne, to ka san ya cancanta a masa azabar kuwa. Kamar Allah di wannan shelar da ya kace na ki tuban, to haka ne ai. Ai in baka faɗa da harshe ba, ka faɗa da harshen hali, tunda ka ƙi yin tuban dai, kuma ga haka Allah haka yake, kuma ka ƙi tuban, to me kace? To da haka ƴan uwa, tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna. Mu tuba ƴan uwa, kuma tuba din, tuba ba wai tuba na baki ba kawai, astaghfirullah da baki ba. Astaghfirullah da baki lafazi ne, amma haƙiƙanin tuba shine abin da yake cikin zuciyarka. Me astaghfirullah ce? Ka kudure kallon girman Allah da ka saba wa kake nema ya yafe maka, ba za ka sake ba, shine tuba. Sai bakinka kuma ya ce to a gafarta mu, na daina, ba zan kuma ba. To.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allahu akbar. Allah ce wa qala alladhina kafaru la tatina sa'a. Sai kafirai suke cewa alkiyama ba za ta tashi ba. Annabi yana cewa za ta tashi, su ko suna cewa ba za a tashi alkiyama ba. Ina wata alkiyama da za a tayar? In mun mutu ta ina za a tashe mu bayan mun mutu mun dargargaje a bayan ƙasa? La tatina sa'a. Amma me yasa kafirai suke inkarin tashin alkiyama? Yanzu kana zaton da Allah ca yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ca yayi musu, in kun mutu za a tashi alkiyama, kuma yadda kuke jin daɗi haka haka za a tashi ku ci gaba da jin daɗi, to ba za su yi musunta ba. Amma abin da ake faɗa, in an mutu za a tashi alkiyama, wanda ya zalunci za a yi kaza, wanda ya kaza, duk hisabi ake magana ta wanda bai daidai ba, kuma ita shi ba daidai suke yi ba. To dan me ba za su yi inkarin ta ba kuwa? Ai dole su yi inkarin ta. Suka ce la tatina sa. Allah ya ce yi musu raddi, gaya musu. Suka ce ba zan tashi alkiyama ba. Qul lahum ya sayyidar rahmati, ya shugaba masu rahama, ka ce musu wa latatiyannakum bala. Qul bala. Ita bala tana kore abin da aka kore ne. Ba sun ce la tatina ba, aka ce bala tatikum. Allah ya ce ka ce musu lallai sai ta zo musu.
Sai manzan Allah, sai Allah ya ce wa manzan Allah, rantse da ni ma, wa rabbi, ka ce ina rantsewa da Ubangiji na, tashin alkiyama nan sai an yi shi, sai ya zo, la mahalata, ba zan fasa ba, ba abu ne na zaɓi ba, ko zan ina ga dama in tashe ta ko in ki tashi ta, a'a, kawai na gama yankewa, ba canji. Latatiyannakum, wallahi sai ta zo muku. Dubi ku ga jumlar abin da aka ƙarfafa jumlar da shi wajen abubuwa guda huɗu. Aka ce bala, wadda ta share abin baya, ta tabbatar da abin da za a faɗa a gaba, shine latatiyannakum. Kaga ƙarfin magana ce. Sannan aka ce warabi, ga rantsuwa da Ubangiji, ga la, lami na tabbatarwa, lami na takidi, sannan latatiyanna, wannan nuna na taukidi ne shi ma. Allah ya waɗannan. To in ka ce to yanzu waɗannan me yasa Allah yake hadda rantsuwa da ƙarfafawa ga waɗanda ba su yadda ba? Shi dama ai ana tabbatar da wani abu ne da wanda kake ganin ka ja hankalinsa da wannan tabbatarwar. To su da dama an san ba su yadda ba, to me na sa rantsuwa har da rantsuwa da Ubangiji? Aka ce eh, saboda a nuna musu cewa shi lamarin sun yadda ko ba su yaddan ba, hakan yake. Ran da wanda ya yi shawara zai yaddan, ya dawo ya yadda, saboda ya ji maganar hakan take, ba za ta gusa ba. To dalilin rantsuwar kenan. Wai yanzu da za a ce shi ko musulmi a ce an ba zaɓi, irin yadda 'yan gwamnati ɗin suke cewa a zo, kana so a yi zaɓe da kwamfuta ko ba a yi, ba ka so, ba haka ake taɓa mutane ba? To yanzu da za a bi mutane, kana to a tashi alkiyama ko kuwa a baka haka? Da Allah me kuke zaton zai furin jaye a amsoshin nan? Gaskiyar magana, kai da zuciyarka ka faɗa, kana so ka mutu, din ka san dai ba za ta tashi alkiyama ba sai ka mutu, ko ba haka za ka tafi ba, sungun sungun haka ka tafi can. Da haka tashin alkiyaman wato, to duk abin da ya jawo tsoron ba wani abu ba ne ba. Abin da na faɗa ɗazu, ba su sun san ba su yi aiki na mai kyau ba, shi ne suke tsoron. Kai ma hakan take, kai ma tsoron haɗuwa ga Allah kake, saboda ka san ba duka kai daidai ba ko. Amma yanzu in ka san cewa ba komai tsakaninka da Allah, ka tafi da in ka tafi ka je kana zuwa za a ci wannan marhaba marhaba din duk abin da ake faɗa gaba ɗaya, haka za ka sa me za ka yi da wannan duniyar da kake gani? Me a cikinta? Abinci ma mai kyau din ma ka ce ma kare ka a banza a wuri mai daɗin ma. To duk inda ka samu jin daɗi a nan za a ɓata maka ran a duniya kenan wannan, amma lahira babu jin daɗin ne zalla, ba ɓacin rai, ko meye shi ba zai ɓata maka ba. To me za ka zauna kai a duniyar? To tsoro ne na Allah kaɗai, saboda baka sanya zai da kai ba, kuma kai ka san tafiyar kan kana tafiya a gwame in ba sa'a ba, daidai din ba da yawa gare ta ba. In kuma kana da daidai din ma da yawa, to wadda ba da yawan ba wannan ka sani ko a nan abin yake, wadda kai kaɗan din. Allah kai mana gafara, Allah ka katartar da mu da hanya madaciya wadda kake so bayan ka su hau kanta kawai, ko mu mutu a kanta. Latatiyannakum, sai Allah ya ce alimul ghaibi. To kusan fa Ubangiji ɗin nan shine alimul ghaibi. Wannan rantsuwa ita ce ɗaya daga cikin rantsuwoyi da Allah ya ce annabi ya rantsuwa guda uku wadda ba ta huɗu. Alarama ba ta huɗu. Inda Allah ya ce wa annabi rantse akan maganar tashin alkiyama guda uku ne. Da ta suratu Yunusa, wa yastanbi'unaka ahaqhu qul i wa rabbi. Suna tambayar ka cewa a haqqul hu, shin shi tashin alkiyaman nan wanda gaske kake maganar da kake ta yi ba wai da gangan kake ba, gaskiya kake faɗa? Allah ya ce qul i, ka ce i gaskiya ne. Ƙara musu ce ne wa rabbi, na rantse ma da Ubangiji na, hakan take. To ta ɗaya ɗaya kenan. Na biyu kuma wannan, ta uku kuma tana can cikin Suratul Tagabun, zaman lazina kafaru Allah qul bala wa rabbi la tub'asun. Nan ma aka ce ya rantse. To shikenan ba ta da huɗu ana, ba ta da huɗu. To sai Allah da ya gama wannan sai ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibu. Ko da ya ce alkiyama za ta tashi, to yaushe ne? To ya Rasulullahi, ba zan gaya maka ka gaya musu ga ran da za ta tashi alkiyama ba. Ni ne masanin gaibu, ni na san san da zan tashe ta. Wannan a hannuna yake. To idan ko zance ya gangaro daga alimul gaibi, shi kuma dama gaibu ne, Ba sai yadda ba dole. Shi Allah gaibu ne, kuma alimul gaibi ne. Ya ce sai ya yi, to shi kenan sai a bashi zai yi din kuma. Sai Allah ya ƙarfafa magana ya ce la ya azubu anhu misqala ay la yagibu wa la yastatiru anhu. Ba abin da yake boyuwa ko ya faku daga ilimin Allah misqala zarratin, gwargwadon ƙwayar komayya, fi samawati wala fil ardi. Abin ƙoƙarin an san komayya, ta misali da komayya, zarra to fa zarra kuma larabci ne aka ce zarra, komayya dai ita ce Hausa. Wato mafi ƙanƙantan abu wanda idanka ba zai iya gani ba sai ka kura da kyau, to shine komayya. To a sammai gaba ɗaya a inda duk yake Allah ce bai ɓuya gare ni ba abin da yake gwargwadon haka a girma, haka a ƙasai. To a baya can masu son sai sun ci alkur'ani gyara mustashriqina sai suke cewa to ai ita zarrar duniya ta bincike ta gano mafi karanci daga ita zarrar kanta. In qur'ani ana ga ya faɗi kamar mafi ƙarancin abu ya ce zarra, to an gano a bincike wani abin da ya fi wannan zarra ɗin ƙanƙanta. To masana suka ce to shi yayi qur'ani ya faɗi wannan, kan ku zo ku faɗi wannan, shi mafi wannan ɗin ya faɗe shi. Ina yake? Ba gashi nan ba. Fi samawati da sai ce wala asgara min zalika, ba zarra ba, abin da yake asgaru daga zarra ma na san shi, to shine wannan wanda kuke faɗa din. To kaga me ba a faɗa ba kenan, wala asgara min zalika wala akbara. To ai sai a ce to watakila tunda ya san asgaru, ai da ba sai an ce kuma ba sai an san ba, abin da ya zama kankarami ai ya isa kenan, ba sai an ce an san babba. Wanda ya san ƙarami ai ya san babba. A ba haka abin, tunda Allah ya ce wala akbara, akwai wani masu kallon wani abu. Yanzu idan abu ya zo ya girma haka a gabanka, zaka ga yadda yake duka. An gane? Idan abu ya girma a gabanka gangurangun, to ai faɗinsa da girmansa ya shige inda zaka gani, ya zo girmansa ya mamaye wurin. To Allah ya ce asagar akabara, shi ma wannan babban na san shi, ko shi din na san shi. Dukkanin waɗannan ma ba sani ba illa fi kitabin mubin, dukkaninsu suna nan a rubuce, littafi wanda yake al-mubin shine lauhul mahfuz. Wato ayoyi na Allah wani lokaci zai Allah yana kafa maka misali akan wani abu na girmansa, amma wannan yana da wani abu a cikinsa da ake so kai ka karɓi naka hazzin a ciki. Eh, yanzu mun san Ubangiji masani ne da abin da yake ƙarami da abin da yake babba, da abin da ya shiga ciki da abin da ya fita, duk gaba ɗaya. To kai yanzu me a cikin nan, me hazzinka a cikin wannan? Me kuka karu a wannan ayar? Ba a sanin girman Allah ba, wanda kai ya shafa wannan, kai bawa kai ya shafa. To ya shafi cewa duk lokacin da ka laɓe za ka yi wani zunubi, tuno la ya azubu anhu misqala zarratin, ko ina ka shiga, ko ina ka laɓe ka laɓe, la ya azubu anhu misqala zarratin. Ina ganin ka wannan shi ne hazin, a kalli Allah na ganin ka kawai a ko ina ba abin da kai ko kai da wanda cuta, yace ina ganin ka, shikenan. Ka ƙara sifili, ana ganin ka. Duk abin da kai na motsi ka ana ganin ka, matarka ka cuta ana ganin ka, ɗanka ka cuta ana ganin ka, maƙocinka ka cuta ana ganin ka. A kasuwanci ne wani abokin mu'amalarka shi ya danka komai a hannunka ka tafi, bai san menene kai ba, Allah ya san, ya sani kuma yana ganin ka. To kaga sai a kiyayi Allah. To
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
To an fita daga aya ta 3, za mu shiga aya ta 4, wadda ta fitar da mu daga haizi na jidalin jayayyar cewa alkiyama za ta tashi ko alkiyama ba za ta tashi ba. To an aje wannan maganar, ana magana to in ta alkiyama in ta tashi me fa'idar tashin ta? Shine Allah yake faɗa ana yace zan tashe ta, domin duk inda kaga lami na jarra to yana da muta'alliki da ya rataye da shi, ko shafaffe ko kuma a bayyane.
To nan kaga me aka shafe? Ai latatiyannakum, wallahi alkiyama sai ta zo muku. In ta zo muku, zan zo muku da ta liyajziyal ladina amanu, dan Ubangiji yayi sakamako, shine samarar tashin alkiyama ga waɗanda suka imani. Yau da Allah bai tashi alkiyama ba, shikenan duk wanda suka cuci mutane sun sha ruwa banza. Kuma in wanda ya aiki na kirki shi ma kuma ya sha ya tafi haka. To fa'idar tashin alkiyama kenan, a tashi nagari ya ga abin da ya nagari, a tashi mugu ya ga abin da ya na mugu. Saboda haka liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati, Allah dan yayi sakamako ga waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka gasgata Ubangiji, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani idan aka sake shi aka ce amanu amilu salihati, yana idlaqin dukkan wani abin da na ɓoye ko na bayyana, duk sunansa amalu. Har abin da kake niyya yi za a yi maka sakamako a kansa. Muddin wannan niyyar ka zaunar da ita a zuciyarka, ko azama ta hauta ko baka aikata ba, in dai da abin ya zo maka ka zauna kana niyya ka aje shi, jira kake lokaci ka yi, to ai kaga wannan ka aje shi kenan, kana ba za a maka wannan sakamakon akan wannan niyyar kanta, za a yi maka aiki akan ta. Dan amalu salihati yana daga cikin abubuwa da yawa waɗanda za a ƙirga su, suna da yawan gaske, ba abu ne da za a iya a ce kaza ne. In aka ce me aiki na gari, to me za ka fara? Dukkan abin da Allah yake so shine aiki na gari. Me mummunan aiki? Duk abin da Allah baya so ko ya ce kar a yi shine mummuna. To sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum magfiratun, za su samu gafara daga zunubinsu. Duk abin da ya zo wajen daga wurinsu zuwa wurina, in dai sun tuba zan gafarta musu. Sannan bayan na gafarta musu, wa rizqun, sannan akwai arziki. Shi fa arzikin fa ba arziki irin wanda kuka sani ba. Shi wannan arzikin da zan wa 'yan aljanna wanda suka zo wurina, karimun, arziki ne karimi. To kaga sai Allah ya fara cewa ba a ce suna da arziki da kuma gafara ba, sai aka fara gabatar da suna da gafara sannan arziki. Saboda me? Saboda ɗan adam sanda zai je gaban Allah dole ya je a turbine da kura a tare da shi. Ba wanda zai tsaya gaban Allah tun da ya taho duniya sirr yake ta tafiya ya zo har gaban Allah lafiya lau, sai annabawan Allah, sai shugabansu manzan Allah. Saboda shi Allah da kansa shi ya faɗi cewa akan daidai yake, kuma a hakan ya tafi. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala taho akan tafarki daidai kake tafiya. To Allah da shi, saboda ba wani lura, akwai rula wadda take iya nuna abu ya karkace ko kaka. To ko ita in aka sa wata wadda ta fita sai ta gano cewa akwai dan wani wuri da aka samu dan kuskure. To amma shi Allah akwai inda za a yi kuskuren bai ga an yi kuskuren ba an kwana. To shine ya ce kana kan daidai, baka kauce ba ko kaka. Masanin la yazibu anu mithqala dharratin shine yake wannan magana, wanda inda kauce ko kaka take ya ganta. To sai ya ce kai kana kan siratin mustaqimin. To wannan kuma haka ya tafi, haka ya haɗu da Allah. To kowaye sai kafarsa tana sauka yana dawowa, wani ma an ba sa ba saukar tafi yawa. Allah ya kiyashe mu darjewa. To sai Allah ya ce ulaika lahum maghfiratu, waɗannan suna da gafara a wurina kuma suna da arziki. Me arzikin? Wani irin arziki ne? Arzikin karimi ne arzikin da zan musu. Wane ne arziki karimi? Wato kun ga arziki akwai karimi, akwai wanda ba karimi ba. Tunda Allah ya siffanta wannan, to akwai wanda ba shi ba kenan. To duk arzikin lahira karimi ne, arzikin duniya kuma ba karimi ba ne, kowane iri ne ba karimi ba ne. Ba wai sai shi a ce ga wani karimi ga wani ba karimi ba ne ba. Saboda yanzu a ce tun da ka fara kasuwanci kana samun arziki, ranka bai taɓa ɓaci ba, baka taɓa tafiya baka samo riba ba. Shi wannan arzikin da kake da shi, baka duk yadda kai da shi haka kake, haka zai yi. In zaka siyo kaza, zaka siyo da shi. Idan zaka yi amfani da shi wajen ka sayi wani abin kai, duk yadda kake so zai zama arzikinka haka yake. To ko haka yayi maka ba karimi ba ne. Me yasa? Saboda zaka tafi ka bar shi.
Ai bai kamata ya bakka batun da kun saba kuna tare. Inda da karamcin ka tafi ka bar dalolinka a cikin akawun, sai su ce ku tsaya, ka tsaya mu tafi tare in raka ka. Dole ka tafi ka bar su. To ina karamci a nan? Ya tafi, ka tafi tsirara cikin alawayo, arzikinka kuma kana da kai biloniya ne kuma ba karamci. To arzikin aljanna shi karimi ne. Ka ji ɗaya? Saboda shi ba zai rabu da kai ba, ba za ka rabu da shi ba. Yaushe? Har abada. Kamar ya har abada, eh, har abada din. Saboda ita ba ta da wani abin da za a kwatanta ta, sai dai a kalma a ce har abada. Saboda ai ba mu da ita a duniya, shi yasa ba za mu gane ta ba. Ana da har abada a duniya ne? Babu. To shi yasa kawai sai dai a kalmar wannan a ce har abada, eh, shikenan har abada. To arzikin aljanna kenan, ɗaya kenan, ce neman karamci na ɗaya. Karamcin arzikin aljanna na ɗaya wanda yake da bambanci na duniya shine, a duniya duk yanda kake, shi wannan arzikin da ka samo shi sai da ka wahala ka samu. Wahala kuma komun sauƙin ta ka wahala ne. Ko gado za a bar maka, to aka bari a mutu. Ka bari a mutu ko? Eh, ai ka wahala tunda har sai ka bari aka mutu. Sannan aka baka shi ma ya za ka yi da shi? Sai ka raya shi, baka raya shi bai ƙare. To karamci, amma karamcin arzikin aljanna shine shi ba wahala. Dan itace zaka kalle shi kawai haka sai ya faɗo huk, ka ci abinka, ko ya san ko su, ba magana sai ka karkaɗo, ba maganar, ba ka da wata wahala da za ka yi. In abu kake kai kana so ya kaza, ba button za ka danna ba, danna button ɗin ma kamar yanzu da za a ce yanzu ai akwai ko kujera kake kai akwai abin da za ka danna ko ta kwanta ko to ba ka danna ɗin ba ne. To shi me za ka danna aljanna? Ai nufi ne kawai, kana nufi yayi kun fayakun. Yanda kan Allah na ce inna ma aruna idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, haka kai ma zaka samu wannan kun fayakun aljanna. Yanda kake so haka zaka gani kawai. Kawai in kace yanzu a waje kaza zan gani, ba magana jirgin sama, a wurin zaka ganka. Abin fa ya wuce fa, shi sa aka ce kawai a bakku haka a aljanna, a gaya ma kawai akwai abin da dai ka sani, akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, hankali bai taba kamawa ba. To kuma ya za a kwatanta wannan? Haka ba zai yi ba. To don haka wannan shine arrizqul karimi. To arziki da wanda ya fi wannan karamci wanda na faɗa kuma a aljanna shi kuma akwai shi. Arzikin da ya fi wannan karamci, wani arziki ya fi a ce Allah ɗin nan yanda yake da ilimin sannan da siffar sannan da yanda yake wato da azama, a ce ga ka gashi a gabansa, ka gan shi kuma gani na jin daɗi. Wani arziki na karamci ya wuce a yi maka wannan? Bawa ya ga ubangijinsa, Allah da ake cewa baya ganuwa, shi ba kaza ba ne, shi ba kaza ba ne, shi ba kaza ba ne. Duk haka, duk abin da kare Allah ya ce ni na ban da kama wannan abin ba ni ba ne. Duk yanda kare Allah laysa kamislihi shay'un. To sai ka gan shi a haka, a yanda yake sai ka gan shi. Za a gan shi a yanda shi yake, a yanda ba shi da kamta, a yanda shi zatin yake, hakan za ka gan shi a sannan a gaya yake. To wannan arziki ya isa, Allah ya samu muna da rabo.
Amin.
Don haka manzon Allah ya ce za ku ga Allah ku da ku, fai da fai, kamar yadda za ka ido daga ido ka ga wata daren 14 tar, ba abin da zai tsare ka tsakaninka da ka kasa ganin sa. To haka za mu ga Allah insha Allah. To ai kaga arziki karimi ne. To wallazina amanu wa amilus salihati lahum magfiratun wa rizqun karim. Wanda duk yake so ya ga Allah ya haɗu da arziki karimi, ya yi imani, imani sahihi, ya kuma yi aiki na gari, sai an gwama su guda biyu. Allah ya arzuta mu da su. To.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Wallazina sa'aw fi ayatina, Allah ya ce waɗanda suke ɗawainiya, suke kai kawo a wajen ɓata ayoyinmu na Alƙur'ani, su toshe mutane daga barin tafarkin Allah. Allah bai faɗi sa'aw fi ayatina ɗin, bai faɗi menene shi suke ɗawainiyar da shi wajen ɓatawar ba, Saboda ta ko ina ma kai yanda za ka taɓa ayoyin Allah ko waɗanta shari'ar Allah, to da kai ake. Saboda ɓata ayoyin Allah a baya Ƙuraishawa sun kasance suna tsayawa su yi dakon waɗanda suke jiyo labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga waje, in za su shigo su ce ina za ku, ai mun jiyo labarin wani annabi ne, sai ai kun ga kaza kaza ka su ɓata ayoyin Allah da suke sauka dan kada a musulunta. Wannan kenan. Amma yanzu akwai kwatankwacin irin haka a cikin musulmi ma da akwai, domin sa'aufi ayati na zai iya hawa kan duk mutumin da ko malami ne shi ya hau kan mumbari zai fassara alkur'ani, amma yana da wata manufa a zuciyarsa da zai bankara ayar ta hau kan abin da yake so ya hau, ba shine tafsirin ayar ba. Sa'a ya yi ɗawainiya a cikin ɓata ayar Allah. Saboda haka kaga ai sai an tafi da kyau. Haka ƙungiyoyi daban-daban ga sunan, kowaɗanne suna neman wani nasi da zai goya musu baya, ko da kuma su sun san ba kan wannan goyon bayan nasin aka saukar da ayar ba, ba shine manufar aya ba, ba ta da alaƙa da abin da suke nufi su kafa hujja da ayar. Amma saboda suna da zalaƙa, saboda suna da shige da irin abin nasu ba shi ɗin ba ne, sai su lankwayo ayar ta goya wa abin da suke nufi baya. To waɗannan wallahi sun shiga cikin wannan ayar, Allah ya kiyaye mu dai. To kuma kun san abin da zai sa mutane su fada cikin wannan, musamman malamai, idan yanzu an jeho wani da wata magana akan wani abin da yake yayi aka soke shi, to wajen ramawa duk wani abu makami zai kan rarubo abin da zai yi suka da shi da ya agwa. To a ciki sai ya rarumo wani abin da zake ganin cewa in ya mai da wannan abin zuwa haka zai iya zama makamin wannan sukar, ko ba ya san shi ba makamin sukar ba ne wannan, a matsayin yayi raddi kawai. To ina muka dosa yan uwa? Wallahi wani lokaci idan ba ma dawowa cikin hankalin muna kallon abubuwan da shi alqur'ani yake nusarwa, shi sa Allah ce wallazina sa'au fi ayatina, bai faɗi kalar sa'ayu din ba, kalar yanda ake ɓata ayoyin Allah a nan Qur'ani bai faɗa ba, dan kowace kala ma ta shiga. Da baki ne zaka ce maka imani da Qur'ani ka shiga, ba da baki ba ne, a'a da hila ne, a da ɗauke tawili ba'idi ne, kuma kana sana ba'idin ne. Akwai abin da mutum ɗan adam in yayi shi a matsayin rashin sani, wannan ana fata ya faɗa cikin gafara Allah kawai, saboda shi ya tafi akan gaskiyar maganarsa, haka aya take nufi, ba wani abu yake nufi na wani ra'ayinsa ya ƙarfafa ba, a wai shi nan tafsiri yake haka ya ga aya take nufi, amma saboda ƙarancin ala ne ya hana shi ya gane daidai yadda aya take nufi. To wannan yana cikin waɗanda suke za su shiga gafuran, tunda dai manufarsa dai mai kyau ce, illa shi ne ya kuskure wa kyau ɗin. To amma wanda shi ya san ba hakan ba ne, amma yana so ya dawo da ayar dan ta zama ta goyi bayan abin da yake so. Wannan ƙasashen duniya suna nan fa, ba wai a nan Najeriya kaɗai ba, ana ta yin irin waɗannan abubuwa. Haka kawai wani zai zo ya ce ai mata ma da aka ce ba za a ba gado ba, ai ayoyin ma ba haka suke nufi ba, kaza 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 ne, ba za a ba su kamar namiji ba. Akwai kaga duk waɗannan abubuwan, duk wannan ɗawainiya ne wani noman kautar da ayar Allah ga nasosi yadda suka ce a zo a ce kaza. To Allah ya ce mu'ajizina, suna masu ganin kamar za su gajiyar da mu, za su tsere mana. Kai ta tsiyarka a duniya ba ka gudu ba, hannu kake, ba za ka tsere wa Ubangiji ba, la ya futuna, ba za su tsere mana ba. Amma a zaton su in kafirai ne suna zaton duk sharhole da suka yi la ba'asa wala nushura, ba tashin alkiyama, ba bayyana a gaban Allah, ba hisabi, ba wuta, ba aljanna. To ba sun tsere ba kenan? Allah ya ce a waɗannan ula'ika lahum azabun min rijzin alim, waɗannan suna da wata azaba mai raɗaɗi, min rijzin, daga mummunar azaba. Kai ka kai daga jin rijizu ko kalmar ba ta da daɗi, in azaba ce mara kyau. To Allah ya ce masu neman ɗawainiya wajen ɓata ayoyinmu suna da azaba daga azaba mai nauyin muni kuma mai raɗaɗin gaske. Allah kiyashe mu.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Waɗancan suna ƙoƙarin su baya ta ayoyinmu, mushrikai kenan, da ainihin waɗanda suke ba musulmi ba, da kuma waɗanda suke kamar yadda ake faɗa, waɗanda suke muminai ɗin, amma imaninsu mai rauni ya sa su ɗauki wasu abubuwa na zancen Allah. Saboda duk lokacin da ka zo za ka zauna ka yi tafsiri, dama masu tafsiri a wannan zamanin namu kusan sai a ce kamar kala huɗu ne, in an ƙara su su zama kala biyar. Akwai masu tafsiri, mai tafsirin da ya yi ƙoƙari ya karanta abubuwan da magabata wanda suka yi tafsirin Alƙur'ani da shi suka yi tafsiri a cikin littattafansu, kamar tafsirin aya da aya ta Alƙur'ani, ko tafsirin aya da maganganun sahabban manzan Allah, ko tafsirin aya da abin da aka samu daga maganganun tabi'ai, da waɗannan dai abubuwan da dai tafsirai aka ajiye su da ƙa'idoji da komai, kuma suna da ilimi na Arabiya, suna da ilimi na luga gaba ɗaya, suna da ilimi na usulu, suna da iliman da za su taimake su a cikin wannan littattafan su gane yadda abin yake. To kaga kuma sai su zo su fassara shi yanda suka fahimta din, ko da suna da wata naza'a wadda za ta ja su akan wani abu, to za su faɗi gaskiya ko akan su ko akan kowaye, in dai Allah ne ya faɗa. To waɗannan masu tafsiri kala na ɗaya kenan. Masu tafsiri kala na biyu su ne waɗanda su ba su kai ƙwarin waɗannan ba, amma su ma la ba asabihim. To mutum ya ɗauki Jalalainin ko wani tafsirinsa, ya je gaban malami ya ce ƙala, ya fassara masa ya ce, ya ɗauko a haka tafsirinsa, shi kuma ya zo ya maka, bai ƙara ba, ba zai rage ba. Abin da ya ɗauko a gaban malamin nan, in ya zo shi zai gaya maka, saboda bai karanta wasu abubuwan ba. To kuma da bai karanta ba kuma bai kawo ba, ba ya hutar da kansa ba. To wannan kaga kashi na biyu kenan. Tafsiri kashi na uku, masu tafsiri kashi na uku su ne waɗanda su kuma za su sun san tafsirin, sun san lugar Larabci, sun karanta a jami'a, sun fito, amma ba su karanci laƙani na tafsirin littafin Allah ba, sai Larabcin kawai. Shi kuma Larabci zallansa kawai baya fassara Ƙur'ani. Eh, Ƙur'ani ba Larabe ne, amma Larabci zalla sai ka san yaya Allah yake nufi shi a cikin littafin nasa, da kai kalmar Larabcin naka wanda zai iya saɓawa ƙa'idodin duk da kasai na Larabci. Ƙur'ani na saɓawa wasu wuraren kuma sai ka buwa Ƙur'anin zaka bi ko ƙa'ida ka ta Larabci zaka bi. Akwai wurare da yawa, ba lokacin misalai ne da za a zai fi fitowa. Yanzu akwai wuraren da hatta Ibn Malik Alfiya ya ce ba a yin su, ba za a yi ba, ba a adafi akan abin da aka adabta akan majaruri. To a yi adafi a kansa, ba a dawo da majarurin ba ko harafin jarrab ba, ba za a yi adafi akan wannan ba. Haka yake ittifaki wajen malaman Larabci, amma ya zo a Alkur'ani da yawa. So to kaga idan Larabci kawai ka karanta ka doso Qur'ani, zaka faɗi halaka. Yanzu in kai Balarabe ne, sunan zanna zato ce. Babin zanna duk da ita yan uwanta a matsayin zato suke. To a Alkur'ani akwai inda ta zo tabbas, ba zato ba. Ko farkon Bakara ɗin nan, allazina yazununa annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, da Allah yake faɗa, yaban bayi yake mumine masu gasgatawa na gaskiya, sai ya ce su ne waɗanda ya zununa annahum mulaqu, suke da za su da ubangi. To zato suke za su da Allah ko tabbas suke? Zanna babu a nan, babu yaqini ne suke da tabbas sai sun haɗu da Allah. To in ka ɗauko la, in kai Balarabe, in ka zo nan ka faɗi zanna a nan, ba ta yi ba. To wurare da yawa abubuwa irin su la'alla, wanda la'alla an santa a matsayin in aka faɗe ta abu ne ya iya yiwuwa ko ba za a iya yiwuwa, saboda baka sani ba zai yi ko ba zai yi ba. To in shi wannan ta ɗan adam kenan, amma in shi Allah ne sai la'alla fa, shi za ka ce bai san abin da zai ba. So akwai abubuwa da yawa.
Waɗannan kaga su za su faɗa cikin kuskure saboda ba su riƙi abin da ilimi ba. Masu kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su ne waɗanda sun san ilimin tafsiri kuma sun fahimce shi, kuma sun san abin da magabata suka fara alƙur'ani da shi, tafsiri na gaskiya, amma ƙungiyanci, wasu dalilai sun sa su ɗauke wannan kalmar, su nuna ayar su take goya baya, da su take maganar da take kenan, don su tabbatar wa magoya bayansu suna da hujja da alƙur'ani. To wannan ai kaga ba ƙaramin taɓewa ba ce ba. To shi yasa duk wanda Allah ya taimake shi zai fassara alƙur'ani, abu na farko da zai fara yi in ya zo ya zauna ya ɗauko alƙur'ani ya zauna, ko ba wai gaban mutane ba, ko shi da kansa yake neman ya san tafsirin ayar, ya tsaya ya gane wanda zai karanta magana sannan maganar Ubangiji ce. Ko yaya ka kauce daga abin da Allah yake nufi kuma ka san ka kauce, to ka san mun karanta yanzu la ya'zibu anhu mithqalu zarratin. Bauɗiya koya take daga ɗan adam, Allah baya barin ganinta sai ya ganta. To ka san zancen Allah ka dosa, kuma ka san Allah nan yana ganin ka. To jikinka zai sanyi in zaka ɗau aya kai wani wuri da ita, in dai da akwai imani to zaka bari, zaka bari. Haka na fata kamar yadda na faɗa, abin da yake ɗaukar 'yan uwa da yawa suna da sani, amma saboda wani dalilai na faɗa da 'yan uwansu suke son sai sun ƙwaƙulo hujja ta koyaya take ma ta zama hujja gare su. To a bar wannan magana. Duk wanda kake so ka shiryar, in so kake ka shiryar da shi, idan bai bi ta lalama ba, bar shi. Tunda dai Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, duk kwaɗayinka da yanda kake so ka shiryar, to shiryarwa a hannuna take, kai dai faɗi, kai dai isar. To kai ma malami kai waye kuma da sai kai hankuri, sai kai faɗa, sai kai naushi, dole sai an zo an yi wannan abin da kake faɗa. In ba haka ba ɓata. Ai akwai gyara wallahi. Allah kuma ya taimake mu ya mana muwafaka da gyara. Sai kaga duk an zo, ko ni ɗin da nake faɗa haka, sai kaga wani lokaci an zunguro ni a wani wurin sai manta. In Allah bai kana da muwafaka ba, sai ya kauda abin da kake ganin shine daidai din. To sai dai kuma Allah ya taimake ka sai ka dawo. To wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Yace Allah ya ce waɗanda suke ma'abota ilimi su suna ganin abin da muka saukan maka daga Ubangijinka, abin da ya sauka daga Ubangijinka shine gaskiya. Waɗancan suna ganin sai sun ɓata ayoyinmu. Yace Allah, amma muna da bayi waɗanda su suke ganin wannan saukar Qur'anin da muke maka, da sun ji shi sai su ga gaskiya ta zo su karɓe ta. Allah ya sa muna cikin ta. Wa yahdi, kuma suke tabbatar da cewa shi wannan alqur'ani naka ya hadi, yana shiryawa ila siratil azizil hamid. Bai ce siratil lahi ba, sai ce siratil azizil hamidi, sarki mabuwayin sarki wanda yake rinjaya ba a rinjayarsa. Ashe duk waɗanda ba su bi ba ƙyale su yayi. An gane? Duk wanda bai bi Allah ba, da yake ga musamman wannan manyan kafiran da suke ganin sun tauri an ƙi abu din, to al'azizu ne fa yake magana, zancensa ne, shi ya ga dama ya bakku a hakan, ba kangara kuka yi ba. Sarki kuma alhamidi, wanda yake abun godewa. Duk wanda yake ya san Allah to ba shi da komai tsakaninsa da Allah sai godiya. Idan ka ga ba ka zama cikin godiya titir ga Allah ba, to baka san Allah ba. Lokacin da Allah ya ce wa Annabi Dawud, Annabi Sulaimana ne, cewa walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi alhamdulillahi alladhi faddalana ala ibadi ala kathirin min ibadihi mu'minin. To lokacin da ba wannan aya ce nake nufi ba, ita bace.
Na'am.
Wa laqad atayna Dawuda al-hikmata anushkur lillah, anushkur lillah. Mun ba wa Annabi Dawud hikima, muka ce ka gode wa Allah. Allah ne da kansa ya ce mun ba shi, ko muka ce yayi godiya.
To shine aka a wata hadisai irin ba irin na Bukhari da Muslim ba fa, irin na can gefe gefe ne haka. Sai shi Annabi Dawud yake cewa, to ya Allah, ya zan gode maka bayan ita kanta akan ni'imar, bayan ita kanta godiyar akan ni'imar ita ma ni'ima ce. Ku gane? Ita Allah ya kinsa wa bawa ya ga ya kamata ya godiya, ya yi godiyar, to wannan kinsawar da aka yi ni'ima ce ai. To ita ma yin godiyar taka ni'ima ce, to ita ma wannan tana neman wata godiyar ko? To in ka yi ta ita ma ba hakan take ba? To da ya ce to ya zan gode maka bayan godiyar kama ni'ima ce, sai ce ya dawo da yanzu ka gode mu, wannan ganin da kai haka ka yi godiyar. Eh, alana shakarta ni ya dawo. Ka hango cewa gode mun ma ni'ima ce daga wurina, ita godiyar da za ka yi ma. To wannan hangowar ka gode. To daga Allah sarki alhamidu ne.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce, duk inda ka ji an ce an ce, to abu uku sai ya faru. Sai an samu mai cewa, sai an samu wanda aka cewa, sai an samu abin da aka ce, to sannan magana take tashi. To nan an ce qala alladhina kafaru, kafirai sun ce, kaga kafirai su ne masu cewa, to wa suka cewa ba faɗa ba. To sai aka gano amma sun faɗa wa junansu i junansu ne, sun gaya wa junansu i junansu, don maganar in ba a yi da kafiri ɗan uwansu ba, ba za a yi ta ba, ba za ta yiwu ba. Me suka ce shine abin cewar na uku, hal nadullukum ala rajulin, ba ma shirye da ku ba, ba na nuna muku wani mutum ba, yunabbi'ukum, da yake ba ku labarin cewa me yake ba da labarin annakum iza muzziktum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Ba ma ba ku labari ala rajulin, ga wani mutum ba. Subhanallah, wai ba za su faɗi sunan Annabi Muhammadu ba, saboda faɗin sunan ma wai sun girmama shi. Suka ce rajulin, suka nakara shi tankiri na tahqiri. Ba ma nuna muku wani mutum ba. Mutumin nan kamar sun ce me mutumin nan yake cewa, me yake faɗa? Ya ce wannan mutumin abin da yake faɗa wacce yake iza muziktum, idan wato kun kyakkece, kun ragargaje, kun lalace a cikin ƙasa bayan kun mutu, kullum mazaƙin, dukkanin rarrabewa kun rabe, can ƙashi ya bi can, can ya bi can, can wani ruwa ya zo ya tafi da wani abu can wurin, innakum lafi khalqin jadid. Wai a tare da haka wala za a tashe ku sababbi. Wannan mutum kun ji abin da yake faɗa, kaga tsakaninsu suke faɗa, istihza'i ne, dan izgili suke gaya wa cewa wai ku ji abin da yake faɗa, kaza kaza kaza, za ku tashi sababbi. Abin da yasa ake cewa za a tashi sababbi, ba wai sabo za a yi, kai ne dai wallahi, ba sabon mutum za a yi a ce shine kai ba, kai din kai ne. Abin da yasa a wasu wuraren ana faɗar jadid din, amma jadid din shine za a tashe ka dai ba yanda kake ba, ƙarfinka ba irin na yanzu ba, tsananin jinka ba irin na yanzu ba, duk abin da kake da shi na yanzu mai rauni ne, in ka tashi lahira mai ƙarfi za ka tashi da shi. To yanzu ƙasa, ai, sama, rana, kilomita miliyan nawa ne tsakaninmu da ita? Suna da yawa, wajen miliyan 3 da wani abu ake faɗa. To yaya da za a ce rana ta sako kilomita miliyan 1 tsakaninmu da ita? Wallahi an tafi, an zagwanye, an zagwanye. Yanzu kitse ma ka ɗauke shi kasa shi a rana da yake bai kai raun ƙarfin naka ba, baka ga zagwanyewa yake ba a inda take ɗin ma yanzu. To in an ce ta sako da kilomita miliyan 1 tsakaninmu da ita, duk gaba ɗayan mun narki.
To a ranar lahira in an tashi, rana za ta sauko daidai kawunan mu, ko muna nan. To kai ka san ƙarfin ba irin wannan ba ne ko? Yawwa, ba ƙarfin ba irin wannan ba ne. To shi sa ake cewa jadid din a nan, ka zama jadid wajen ƙarfi, wajen kaza, amma kai kai ne din dai. To wai suke cewa ba ma ga ba ma ku labarin wani mutum wanda yake faɗa wani labari abin mamaki ba, ya ce wai in an tashi ranar lahira za mu tashi bayan ƙashinmu ya lalace ya bargargaje, wai kuma a tashe mu mu a ranar lahira, ko kuma in an tashe mu ma akwai wata aljanna, akwai wata wuta, akwai wani hisabi, duk akwai waɗannan abubuwan. Ba ma ba ku labari ga wannan mutumin ba. To.
أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
To wannan maganar ko su waɗanda suka ce ba sa ba da labarin ba, su suka ci gaba da magana, ko kuma wanda suka ba 'yan uwansu kafirai labari sai suka ce musu, a yanzu haka ya ce, to aftara alallahi kaziba, yanzu shi wannan mutumin ikhtalaqa Muhammadun alallahi kaziban, shin ya ƙirƙiri wani abin da ba haka ba ya faɗa, ya ce Allah ne ya ce? Kaga kenan ya faɗi ba daidai ba. An bihi jinna, ko ku a'a ba ƙirƙiraye ba, kawai yana faɗar irin maganganun da waɗanda ba su san me suke ba. Ɗayan biyu, ko dai yana ya san abin da yake yi, ya ƙirƙiri magana ya ce Allah ne ya ce, ga Ƙur'ani daga Allah yake, kaga ƙirƙira kenan ko? Sai suka ce a'a, ko ba ƙirƙira ya ba, a'a ba shi da ma da kiyayewa ma da ya san me yake faɗa. An gane? To kaga wannan ɗayan biyu kenan, saboda wanda bai da kiyayewa bai san me yake faɗa ba, ai ba maganar ƙirƙira kuma, ai bai da wa'ayin da zai yi ƙirƙira ma. To sai suka ce in ma dai ko dai ƙirƙira ye ko kuma ba ƙirƙira ye ba, ba ya da halin da sanin da abin da yake faɗa. To akwai halin na uku, lalatattu sai suka ƙi faɗarsa. Sun tsaya a hali biyu, kuma halayen uku ne dole. Ko dai su ce shin annabi ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba, kaga ya raba wa Allah abin da bai faɗa ba kenan. Ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana ne bai san me ya faɗa ba. To akwai na uku, ko ku a'a sai ku ce ko kuma dai abin da yake faɗa ba ƙirƙira ba ne, gaskiya ne, kuma lafiyar salau da hankalinsa ya faɗa. To ai wannan halin na uku ne da ya kamata in za a baje a ce kashi uku ne, ko dai ya ƙirƙira, ko kuma bai san me ya faɗa ba, ko kuma ya san me ya faɗa kuma gaskiya ya faɗa. To sai suke faɗa kuma wannan na uku shine daidai din, sai suka kauce masa saboda ba shi suke nufi ba. Sai Allah ya ce bal wana tufidul idraba amma qablaha, bal annabi, Allahu akbar, da yawa duk inda aka taba manzon Allah, Allah sa ne ke kare masa. Annabi ba shine yake cewa a'a kaza ba, a'a Allah sai ya ce ishiru. Wannan bal din maganar Allah ce. Me bal din ta zo ta yi? Ta zo ta yi bal. Da maganar da suka yi cewa kirkiraye, Allah ce bal ba kirkiraye ba. An bihi jinna, ko yana da kare abin da ko yana magana da ba irin wadda mutane ya kamata su yi ba, Allah ce bal wallahi a aqalul aqilina ne, da hankalinsu shine mafi cikar hankali. To sai ce alladhina la yu'minuna bil akhirati. To in haka ne ya abin yake? Sai Allah ya faɗi yanda abin yake. Kawai su waɗanda ba su imani da gaskiya ba, wanda ta shafi rashin imaninsu da gaskiya ya shafi tashi da kuma hisabi, wallahi kawai fil azabi, da wannan abin da suka faɗa saboda tuhumar manzon Allah da suka yi da abin da ba haka ba, to banni da su ya rasulullahi, za a je lahira hum fil azabi wad dalalil ba'id. Wannan kamar taqdimi ne da ta'khiri. A duniya hum fi dalalil ba'id, suna cikin bata manisaci, su dangana ka da cewa ba ni nace ba, bayan ni nace, sun bata. Sannan kuma su ce wai kana magana irin ba ta masu tafiya sak ba, wallahi sun bata. To don haka banni da su, hum fil azabi fil akhirati, ranar lahira su suna cikin azaba kuma ba za su fita daga cikin ba, za fitar da su ba. Wanda kaga bai shiga azaban nan ba, cewa ya tuba yake, kuma Allah sa ne shi halicce shi, sai ya ce na yafe. Bayan an Hijira, bayan an yi abu daga baya, shi ne wannan sahabin shi ya zo ya karɓi musulunci, domin da shi wannan da aka kamo shi aka yi ma ne ya ce a bashi ya yanke harshensa da yawancin magana nan, ce a ƙyale shi. To ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa. Ya zo wata rana an ja yaƙi, shi ne jagoran yaƙin. Da aka je yaƙi aka gwabza, aka fito gobe, aka fito jibi, yaƙi ya ƙi ciwuwa. Sai ce to abin da za a yi, a zauna a tattauna magana a ga yadda za a yi. Sai suka yadda a sauka matsayin tattauna magana a sulhu. To akwai wanda shine shaidanin cikin nasu, sai aka ce da shi da shi su zo su haɗu su da maganganu da yake yi, da wannan ya ci yaƙi. Wancan wanda ya wannan magana da annabi ce za a zai burge shi, ya zo ya ci yaƙi da baki, da ba ci shi da makami ba. To.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Afalam yarau, waɗannan masu cewa ba za a tashi alkiyama ba, masu yi maka musu, ba su kalli ma baina aidihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ardi ba, ba su kalli abin da yake saman su da ƙasa ba, ba su yi kallo zuwa abin da muke da shi na sammai da ƙasai ba. Baina aidihim kenan wa ma khalfahum, abin da yake suke take da shi ƙasa kenan, da abin da yake gaban su yake saman su, saman mu ce ƙasan mu ce, kamar yadda aka Allah ya ce. Ba su da tsoron muna da sama muna da ƙasa wadda a cikinta suke, kuma su kuma suna cikin ƙabzatina, a danƙin mu suke na ikon mu, mu ce sama ƙasa ta buɗe, za mu iya faɗa haka ta haɗe su. Ba sa tsoron irin wannan, ko mu ce wani yanki na azaba daga sama ya sauko musu. Duk ba su da duba irin wannan, suke irin wannan maganganun na izgili gare ka ya Rasulullahi. Inna sha'a, sai Allah ya ce da mun sofa na khasib bihimul arda, sai mu kisba ƙasa da su, kamar yadda muka yi wa Ƙaruna. Ƙaruna ya zo da abin da ya zo da shi, shi ma na izgili, amma mun kisbe shi. Baka sabna bihi wa bidayhi, da gidansa da dukiyarsa da shi din muka ce ƙasa tsage ki haɗe shi. Ba sa tsoron irin wannan. Au nusqit alayhim kisfa, ko kuma mu saukan musu wani yanki na azaba daga sama, irin yadda muka yi mutanen Annabi Shu'aibu ashabul aikatu, waɗanda suka ga girgijiya suke da tan ruwa ce, ashe ruwan azaba ne. Mu sauko musu suma da ruwan azaba. Allah ya ce inna fi zalika, a cikin abubuwan nan da muka ce a duba a gani a wajen bayan Allah akwai izina da aya, akwai mau'iza, akwai ibra a cikinta zahira wacce ke dilala a bisa kudurar Allah cewa zai iya tashi alkiyama. Wanda ya halicci sama sama nan yadda take, da ya halicci ƙasar nan ƙasar nan take, kai ne ba zai iya dawo da kai halicce ka ba? Wannan dilala ce da nuna cewa Allah mai iko ne yayi wannan. Amma ba mai gane wannan aya sai kulli abdin munibin, sai dukkan bawa munibin mai yawan komawa zuwa ga Ubangiji.
Na'am.
Mai tafsiri sai ya ce almunibu raja'u ila rabbi, mai yawan komawa zuwa ubangijinsa. Shi ko Ibrahim ibn Adham sai ya ce ar-raja'u ala kulli shay'in yushghiluhu anillahi.
Na'am.
Menene inaba? In an ce bawa munibi ne, me sifarsa? Me sifar inaba? Sai Abdullahi wannan yake Ibn Adham yake cewa al-abdur raja'u ila kulli shay'in yushkiluhu anillah. Duk wani abin da zai ja ka zuwa ka bar Allah, to ka bar wannan abin, ka zama munibi. Ka zama munibi, ko me shi, ko mutum ne shi, ko malami ne, in jan ka zai ka bar Allah, to sanda ka bar shi ka zama munibi zuwa ga Allah, ko menene shi. Sayyidul Qurashi kuwa sai ya ce a'a, ai munibi shine wanda yake dawowa daga dawowarsa, huwa alladhi yarji'u an ruju'i. Idan kai wani abin da ka fusge daga abin, ka dawo ga Allah, ka kalli Allah, to wannan dawowar taka da ka kalli Allah, idan ka kalli ka kalle ta, kai ai mai dawowan ne, to baka zama munibin ba a wajen wannan magana. Ba gane ba ko? Da ɗan saura. Yanzu idan mutum ya wani aiki na da'a, ai sai ya kalli yayi aikin da'a.
Sanda ka fizge wa wani aiki na shaidan ka dawo zuwa ga Allah, to ka tsaya kallon kayi wannan aikin, wai kai mai ƙwarin dawowa zuwa ga Allah ne? To ina baka rabi ce, ka kalli kar ka kalli ka dawo. Kawai ka kalli falala Allah da luɗufinsa gare ka. In ba haka ba da ka zama da ka an farauce ka. Allah kiyashe. To bawa munibi shine wanda lallai a duk komai, wato ba karkacewa ne ake gudu ba, ƙin dawowa. An gane? Bawa ya karkace ba a so, to amma mafi kyakkyawan bawa wanda yake karkacewa da ya karkace ya dawo. Wannan shine. To Allah ya sa muna cikin su. Allah ba mu kyakkyawan kadami da za mu samu tabbas a cikin tafiyar mu zuwa ga Allah.
Amin. Amin. Amin.